Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasance da mu a cikin shirin takaitattun labaran Kwankwasiyya tare da ni Abbas Adam Abbas. Yanzu ga kanin labaran. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kira ga fadar shugaban ƙasa akan ta rage farashin man fetur. Tsohuwar kwamishiniya kuma shugabar mata ta jihar Kano ta bayyana Kwankwasiyya Reporters a matsayin abar alfahari a cikin wannan tsari. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ziyarci jihar Edo domin ci gaba da marawa Gwamna Godwin Obaseki baya a zaɓe mai gabatowa. Da MB Shehu ya biya wa ɗalibai mutum 150 jarabawar NECO. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo jihar Kano domin halartar ta'aziyya ga iyalan Sanata Hamisu Musa a garin Kafin Agur da ke ƙaramar hukumar ta Madobi. Tsohuwar kwamishina kuma shugabar mata ta jam'iyyar PDP, wato Hajiya Zainab Audu Ba, ta bayyana Kwankwasiyya Reporters a matsayin abin alfahari a cikin wannan tsari. Haka zalika, shi ma a hannu guda, tsohon shugaban ma'aikatan jihar Kano lokacin gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kuma kwamishinan ruwa, Dr. Adamu Yunusa Dangwani, ya jinjina wa gidan talabijin ɗin Kwankwasiyya Reporters a wata tattaunawa da wakilan wannan talabijin a wayar tarho. Wakilcin Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sun kai wa shugaban dattawan Arewa Prof. Ango Abdullahi ziyarar dubiya ta musamman a gidansa da ke garin Zaria, jihar Kaduna. A ranar 13 ga watan Satumban da ta gabata ne dai aka ƙaddamar da sabbin shugabannin Kwankwasiyya Reporters a mazaɓar Fanshekara da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya ta duniya, Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya halarci bikin 'yar gidan gwamnan Taraba, wato His Excellency Darius Dickson Ishaku. Matashin nan ɗan Kwankwasiyya, wato Barista MB Shehu Fage, ya biya wa ɗalibai 150 kuɗin jarabawar kammala sakandare, wato NECO, a makarantar mata ta Aisha Shehu da ke ƙaramar hukumar Fagge. Ya bayyana hakan a matsayin koyi da ɗabi'u irin na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman a fannin ciyar da ilimin ƙasar nan gaba. Wani matashi mai suna Abubakar Bello Ismail Sadauki ya bayyana Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin silar cikar burinsa. Matashin dai ya bayyana hakan ne ta hanyar wallafa wani rubutu a kafar sadarwa ta zamani, inda yake cewa hakikanin gaskiya rasa mahaifinsa tun yana aji biyu na matakin ƙaramar sakandare, amma sai gashi ya amfana da tallafin karatu na kuɗi naira 14,800 a lokacin da yake karatu a jami'a, inda ya ƙara da cewa wannan dama ta matuƙar amfane shi na yin ƙoƙari wajen gamawa da matakin farko, wato first class, kuma wannan dama ta bashi damar samun gurbin karatu, wato digiri na biyu, ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiyya Foundation, inda kuma a yanzu yake bayyana mana cewa yana karatu ne a jami'ar Mawa ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiyya a halin yanzu. Mafi yawancin jami'o'in arewa maso yammacin Najeriya na cike da malamai waɗanda Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai su ƙasashen waje domin ƙaro karatun digiri na biyu da na uku, in ji Modibo Sunusi. Modibo Sunusi ya ƙara da cewa wannan dai alama ce ta irin tasirin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wajen ciyar da ilimin ƙasar nan gaba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya rage farashin man fetur da na wutar lantarki. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dai ya buƙaci hakan ne don gudun halin tsananin rayuwa da talauci da talakawan Najeriya za su faɗa. Ya ƙara da cewa bai ga dalilin yin hakan ba a wannan lokaci, musamman yanayi da hali da talaka ya tsinci kanshi na annobar cutar coronavirus, wacce ta shafi tattalin arziki kuma ta taɓa rayuwar talakan, musamman ga masu ƙananan hali da babu abin da suke da buƙata a yanzu face tallafi daga gwamnati ko kuma wata hanyar da za ta rage musu raɗaɗin talauci. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso dai ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da gidan rediyon BBC. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan tsohon gwamnan Sokoto, Sanata Ali Magatakarda Wamakko, a bisa rasuwar 'yar shi Sadiya Wammako. Ya bayyana addu'o'insa da kuma fatan Allah ya ji kanta ya rahamshe ta, amin summa amin. Shugaban mawaƙan Kwankwasiyya, wato Tijjani Gandu, ya yi wata sabuwar waƙa domin ƙara nuna jaddada goyon baya da soyayyar 'yan Kwankwasiyya ga ɗan takarar gwamnan jihar Edo, Governor Godwin Obaseki, da kuma jam'iyyar ta PDP. Jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci jihar Edo domin ci gaba da marawa ɗan takarar jam'iyyar PDP, Governor Godwin Obaseki, baya a kakar zaɓe mai gabatowa. A ci gaba da zaman Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason a jihar ta Edo, ya samu ganawa da ɗan takarar gwamnan ta jihar, wato Governor Godwin Obaseki, da mataimakinsa da mataimakin gwamnan, Right Honorable Comrade Philip Shaibu, sai shugaban jam'iyyar ta PDP da ke jihar ta Odo, Chief Omagbon. Sa'an nan ya gana da Prince Uwaka. Haka zalika, a ci gaba da zaman shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya ta duniya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar ta Edo, ya jagoranci taro na musamman da 'yan arewa mazauna jihar ta Edo. Sannan ya jagoranci buɗe sabuwar hukumar alhazai ta jihar.
Sa'annan ya ƙara da jagorantar yaƙin neman zaɓen gwamna a ƙaramar hukumar Wande da ke jihar ta Edo. Duka-duka ya takaitattun labaran da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na wannan rana. A madadin shugaban tashar, Comrade Abdullahi Gali Basa, sai 'yan uwa abokan aiki, wanda ya ɗaukar mana hoto Abubakar Ahmad Dan Fulani, editan da ke tace muku shirin har kullum Umar Eldaneji, ni naku da na shirya na gabatar, Abbas Adam Abbas, nake.